Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda yanayin Nanar ya sauya, Fati ta shiga zolayarta. Iye, Nanar Gwaggo. Yau kam ɗan ƙwalelen siriki za a zo ma da Gwaggo da shi. Wannan kwalliya haka? Nana ta daɗa ɗaura fuska. Bai taɓa sanin Fatinsa tana da surutu na banza ba har ma da na wofi ba irin na yau. Ya fice a lokacin da take zolayarsa. Yaya Mustapha, sai fa ku shirya. Nana na shirin ɗauko muku mai girma. Ta kai hannu za ta shiga gidan baya, ya sakar mata wani irin kallo, sai kawai ta ja ta tsaya. Ta ɗauke kai. Hannu ya kai ya buɗe mata mazaunin kusa da direba. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Ma'ai wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Khalid Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Tunda ta zauna ta ɗauke kai har suka isa gidan nasu Amadu. Tsarin yanayin gidan yana da kyau da tsari. Nana ta shiga farin ciki har da rawar ƙafa a lokacin da suke harama shiga harabar gidan. Ya dube ta cikin salon harara. Karan farko cikin tarin shekaru ya yi nufin yi mata magana, duk da cewa ba mai daɗi ba ce. Ki bar wani rawar ƙafa, yana da kyau ki sani mata da yawa suna kishin mazajensu, musamman wannan zamanin da mata ke tallar kawunansu. Ba lallai ba ne ki karɓu irin yadda kike tsammani, don haka ki natsu ki tsaida hankalinki. Karan farko ita ma ta dube shi ido cikin ido. Idanunta ya kawo ƙwalla kamar za ta yi kuka, har abada Mustapha ya wuce raini ko wulaƙanci a idonta. Da ta mayar mishi da raddi daidai da yadda ya mata. Ta kau da kai daga dubansa. Ji take kamar ta juya, amma da yake ya yi gaba sai kawai ta bi bayan shi. A falon Amadu yana haramar fita ɗauko Nana, baƙon da ya yi ne ya tsaida shi. Amadu ya sha mamaki, ya dariya sosai a lokacin da yake duban su. Ku ce abin na yi ne, ya shiga ƙwala ma matarsa kira. Ki fito ki ga Nana Safiya, Nanan nan da nake baki labari. Ta fito da fara'arta. Kai lale marhabin da Nana. Nana ta buɗe baki kai ka ce har da ogan ake tafe baki ɗaya. Ya ƙumshe baki, dariya na son fitowa. Uhum. Ni na ce gwanda ke ki faɗi, ni kam nawa sai te zafi. Matar Ahmadu ta ja hannunta, Nana ta zauna kan tana ƙasa, jikinta duk ya yi sanyi. Takan rasa dalili, takan ji ciwon ƙanƙanuwar kalmar da Mustapha zai faɗi mata. Sai ta ji zafinta, har ma sai ta ji ta kamar girman dutsen Dala da Goron Dutse. Balle fa mai irin wannan. Mustapha ya juya, Ahmadu ya saurin shan gabansa. Matan shi ta ce, Mustapha, ina zuwa? Ya ɗaura fuska, wurin zarafin gabana. Ina jin yin haka babu illa. Ta ce, a'a Mustapha, ni ɗin ce fa. Bai saurare ta ba ya wuce. Ahmadu ya shige, Ahmadu na dariya ya ce, mun ji dai. Umma ta gaida Aisha, ana so ana kaiwa kasuwa, sai menene mun dai gane. Matar shi ta shiga hidima da Nana sosai, duk da cewa tana taka tsantsan da lamarin domin Fati aminiyarta ce ta ƙwarai. Amma da yake Ahmadu ya wayar mata da kai, sai ta ga cewa ba wani abu ba ne ba, musamman ma ganin Nanar da ta yi. Tabbas ta yi wa Fati sha'awar zama da Nana mai tarin natsuwa, don ma ta ƙi sakin jikinta. Ahmadu ya lura akwai abin da ke cinta a zuci. Abin ko bai wuce na Mustapha ba. Ya dube ta yana murmushi, idan har laifi muka yi miki ki share, da fatan kar ma ki sa a zuci, har ma ya ɗaga hankalinki, komai zai wuce. Kin mana laifi ne da yawa, dole ne mu nuna fushinmu. Ta murmushi, Ahmadu kenan, in ma wannan ce a zuciyarka sai ka cire ka kuma ajiye ta, domin wannan shuɗaɗɗen zance ne. In dai Nana ce kun kusa daina ganin ta kusa da ku. Ya ce, ƙarya ne Nana, wannan karan babu mai ƙara yi mana shiga sauri. Ba ta son jan zancen da shi ne, shi ke na Amadu, a bar maganar. Ina yaran suke? Koko za ka yi min rowar su ne? Amadu ya riƙe baki, wa ni?
Ina ni ina raba ɗa da uwa. Ke maza ki kintso yaran nan su zo wurin mamansu. Ranar dai babu aiki Asabar kamar haɗin baki. Nura ɗan kawun shi, kana yayan matar Amadu, tun da auren zumunci aka yi a tsakaninsu ya iso. Amadu ya yi murna ƙwarai da gaske. Ya dinga faɗin baƙin alkhairi saukar yaushe, da yake baƙon na gida ne har tsakar falonsu ya shiga da shi. Matar Amadu tare da Nana ta sa murna, yaya Nura saukar yaushe. Idanun shi ya karkata ga baƙuwar ya ce, daren jiya na jira, na ce bari na zo na ga ɗan uwa, da yake tare suka yi ƙuriciya da Amadu. Nana ta gaishe shi, to fa wani abu ya tsirga Nura, har ma ya kasa daurewa. Ina kika samu baƙuwa ne? Ta ce, daga Kano take. Ya murmushi bayan da ya zauna daura da ita. Ki ce bana ɗiyar Kanawa za a ɗauko mun. Ban gane ba, cewar matar Amadu. Kin gane mana ƙanwata, ni kam ɗiyar nan ta Kanawa ta yi min 100%. Amadu ya sa dariya gami da dafa kafaɗinsa, kai ɗan uwa rufa ni kasaya ne. Wannan ɗiyar ta Kanawa mai tsada ce, tsohuwar zuma ce za a tayar da ita. Ka san ko zumar da ta riƙa akwai harbi, don haka ja bakinka ka suƙe. Tun kan ka jawo mana. Ya ɓata fuska, komin harbinta ai bata kai ga kunama ba. Mu zuba ni da ita, a ga wanda zai kai labari. Fatan dai ya waiga ga Safiya. Ki so ni ɗiyar Kanawa, ki so ni kamar yadda ɗiyan Katsinawa yake son ki. Nana ta sunkuyar da kai ta shiga uku, wai ita ya haka? Da me tafi sauran mata ne? A ganin ta ma shi kansa Nuran ya fi ta da komai, in dai fagen kyau ne. Yinin ranar kam Nura ya nanike wa Nana, lalle kam gwara ta tattara ta bar musu garinsu. Ita kam ba ta auren ɗiyan Katsinawa face ɗiyan Kanawa, wato Muhammadul Aminu. Har ƙarfe 8 na dare tana gidan Amadu. Ta damu ƙwarai, ya ce ta bari yanzu zai kai ta. Bayan ko Amadu ya ɗano wani tarko ne, Mustapha na gurin fatin shi ya kira wayar Mustapha, aka yi sa'a Fati ta ɗauka. Mustapha na ƙoƙarin haɗa mata shayi, a nan ya sanar da ita Mustapha ya zo ɗaukar Nana. Shi motar shi ta samu matsala. Fati ta isar da saƙon Amadu. Mustapha na ji ya san shiri ne na Amadu. Gwaggo na ji daman duk ta damu da rashin dawowarta. Maza Mustapha ɗauko min Nana, bani son kaiwa daren nan. To kawai ya ce da gwaggon ya fice, zuciyar shi kan babu daɗi. Ina gwaggo za ta fahimce shi ta share shi daga sha'anin yarinyar nan. Yaɗa yana matsa hon a ƙofar gidan Amadu, amma shiru babu motsin kowa, ya sani sarai yana jin shi, ya share. Ya kira wayar shi a rufe take, ya kunno kai gidan rai a ɓaci. Nana tare da Nura, ko da yake duk Nuran ya gundure ta, ba ko shi kaɗai ba har da Katsinan ma gaba ɗaya. Amadu ya saki murmushi ya miƙe, lamarin ya zo mashi a daidai. Kai Nura, maza ka tashi ka kwashi gaisuwa gurin babban yaya. Idan ko ba haka ba ka rasa ɗiyar Kanawa da kake muradi. Nura ya miƙe cike da fara'a. Ya ma shaida shi Mustapha ne abokin Amadu. Lalle yarinyar ta fito daga gidan girma ne. Ya ɗan rusuna, barka da zuwa babban yaya. Ina nan na kasa matsawa, ƙanwarka ta cafke zuciya Nura. Amadu ya ce ƙwarai kuwa. Da fatan za a yi adalci a tausaya wa ƙanina. Matar Amadu ta amsa, Mustapha ka agazo mana da ɗiyar nan taku ta Kanawa. Daga zuwan ɗan uwana ta yi ƙoƙarin sace zuciyar shi, ko da yake na san ba a magana. Komai ta haɗa kyau, natsuwa, hankali, addini, ilimi, kai duk dai ta haɗa. Lamarin kamar zai tarwatsa zuciyar shi. Amadu ya yi nufin cin zarafinsa ne kawai, ba komai ba, ya kaɗa kai ya yi nufin wucewarsa. Amadu ya yi saurin bin bayansa kafin ya isa har ya isa motar, yana ƙoƙarin tayar da motar. Amadu ya yi saurin dafa kafaɗarsa, ka jira Nana mana. Haba abokina, suna sallama ne da Nura. Mustapha ya dube shi ido cikin ido ya ce, sai kuma ya kasa furta abin da ya niyya, ya kau da kai yana haɗiyar wani irin yawo. Da ƙyar ya iya furta babu komai an gode Amadu. Ban san cewa ka kira ni ka ci zarafina ba ne.
Na gode, babu komai, ba komai, matsa in wuce. A lokacin da yake ƙoƙarin tada motar, Amadu ya karaya. Jikin shi ya yi la'asar. Tausayin abokin shi ya kama shi, yana ƙoƙarin furta wani abu. Nana da Nura su har da mamatar shi. Nuran ne ya buɗe mata gidan baya. Bai gama rufewa ba Mustapha ya ja mota. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi. Gama firgita da yanayinsa, sun yi tafiya mai ɗan tsayi, ya ja ya tsaya gefen titi. Ya waigo ya dube ta cikin matsanancin ɓacin rai. Idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, yana da kyau ki tuna ni ba sa'an yin ki ba ne. Ko Muhammad ya ɗare ki, balle ni Mustapha. Ya nuno kansa, kashedi na farko na ƙarshe, ki hanzarin tattara kayanki, ki ɗauke sawunki daga muhallina. Ki wuce can inda zuciya take raya miki. Mustapha kam fakiri ne, ba shi da ƙarfin da zai iya ɗaukar ɗawainiyarki. Ya dube ta da duban mamaki, kana ya furta, kin fita zakka ko a cikin 'yan uwanki. Kin zaɓar wa kanki rayuwa mara tsafta. Kuka kawai ta saka. Ya ja bakinsa ya tsuke ya ci gaba da tuƙinsa cike da ɓacin rai. Ko da yake bai wuce asibitin ba, ya ja ya tsaya ta ci kukanta ta gama, shi ma ɗin zuciyarsa a dagule take, sannan ya wuce abinsa. Ita ma bata shiga ba sai da ta gyara fuskarta. Washe gari Gwaggo na har haɗa kayansu, Nana na gefe ta sha mur abinta, shi kan Mustapha yana gefen Fati, kan shi na ƙasa. Fati ta ce, yanzu Gwaggo dukan ku za ku tafi ku bar ni? Ta ce, to ya zan yi Fati, Nana ta matsa sai mun tafi. Kuma ta ce yau ɗin nan, ni kuma ina tsoron barin ta ta tafi ita kaɗai. Nana ko a cikin garin Kano ba ko ina ta sani ba, balle fa tafiya mai nisa haka. Gaskiya ba zan bari ba Nana, amanar Allah ce a hannuna. Fati ta ce, shikenan Gwaggo. Ni ma yau ake sa ran sallama ta, amma dai ku turo man Aisha idan karatun ya lafa. Gwaggo ta ce, da yadda Allah ki yi haƙuri kin ji Fati, Allah ya ƙara maki afuwa. Lalle kuma idan Ummi ta dawo daga Maiduguri a turo min ita, idan ba haka ba zan yi fushi da wannan jikan lantawa. Ta murmushi ta ce, to Gwaggo. Mustapha mu je zuwa, cewar Gwaggo, ya miƙe tamkar babu lakka a tare da shi. Bayan ko shi ne ma'abocin kuzari. Tunda suka shiga motar ko kallon saitin da yake bata yi ba har suka isa tasha. Ko da yake ya yi nufin kai su, Gwaggo ta ce ya bar su kar a bar Fati ita ɗaya. Suka samu ƙaramar golf ya biya kuɗin motar baki ɗaya, gidan baya mazaunin mutum huɗu. Sai gaba ne kawai wani namiji ya zauna. Gwaggo ta godiya. Mustapha ya miƙa mata ƙunshin kuɗi mai yawa. Duk inda ya kai ga son su haɗa ido abin ya ci tura, Nana ta yi fushi da yawa. A haka har motar su ta tashi kanta yana duƙe. Misalin ƙarfe 12 da 'yan mintuna suka isa Kanon Dabo. Muhammad ya tarbe su da murna. Ya iso tun a daren jiya. Ya karɓi jikar hannun Gwaggo cike da farin cikin ganinta, ya kuma dubi Nana ya ɗan ɓata fuska. Kin san zan zo shine kika bi Gwaggo kika yi zamanki. Ya ji fargaba bayan da ya tuna Gwaggo na wajen. To ya zai yi, abin da ke binne cikin zuciyar shi ne ya kasa dannuwa. Nana ta dube shi tana ƙoƙarin shigewa ɗakin Gwaggo. Da ke nake Nana, ya faɗi a lokacin da yake sakar mata wani kallo. Muhammadu na ƙoƙarin kunyata ta a gaban Gwaggo. Ta ɓata fuska, sai aka ce kuma domin Nana Muhammad zai yi sada zumunci. Gwaggo ba yarinya ba ce ba. Ta dinga tuno abubuwa da dama a tsakanin Nana da Mustapha. Duk wani salo da dabara irin nasu na tsofaffi ta gwada a tsakanin Nana da Mustapha. Lalle kan Muhammadu ya fi ta gaskiya. Yayansa ya bar ra'ayin Nana. Ta tabbata rabon Muhammad kenan. Ta saurin dakatar da ita, a'a Nana, kar ki ce haka. Zuwan Muhammad ba na kowa ba ne face nanarsa. Allah dai ya sanya alkhairi ya nuna min ranar da zan ɗauki yaron Muhammad in ji daɗin mintsilin kunnensa, domin ni ma mahaifinsa bai bar nawa yaran ba. Muhammad ya dube ta da ban mamaki, Gwaggo mai kika ce? Abinda kunnuwanka Muhammadu suka jiye maka. Kawai yayi kan Gwaggo ya maƙalƙale ta yana murna.
Nana kam tuni ta arce ɗaki, ya aka yi Gwaggo ta fahimta? Kai, anya za ta ƙara haɗa ido da gwaggwanta? Lamarin ya zama tamkar ganin wuta a masaƙa a maimakon maƙera. Allah mabuwayi mai yadda ya so. Muhammadu shine ya kasance rabon Nana. Iko sai Allah, komai rubutacce ne daga Allah. Malam Ahmadu yake ta nanata hakan ga matarsa. Daga nan ya sa wa lamarin albarka. Muhammadu da Mustapha duk ɗaya ne a gurinsa. Duk da dai cewa har ga Allah ya so Nana ta kasance rabon Mustapha ce. Yana ganin shi ya fi cancanta. Sai dai da kunya ya dubi idanun wannan baiwar Allah ya ce baya ba wa Nana ɗanta. Tabbas da ya yi rashin kyautatawa. A irin yadda baiwar Allah nan ta ɗauki Mustapha ta kuma fifita shi fiye da 'ya'yan cikinta. Babu son zuciya bare son kai a tare da ita. Tunda hakan ta tabbata, ƙila Mustapha ya janye daga Nanar ne. Muhammad ya tafi cike da farin ciki. Ko da yake kafin ya wuce sai da ya biya ta Katsina ya duba jikin Fati, tuni an sallame ta. Ya so ƙwarai su haɗu da yayansa domin ya mashi kyakkyawan albishir wanda ya dakonsa, to amma baya nan, ya je jihar Kwara taron ƙarawa juna sani na manyan malaman jami'a da kwalejin Musulunci. Sai dai duk da hakan ya bar sallahun baffansa, yana buƙatar ganin Mustapha. Ranar ƙarshen mako Mustapha ya iso domin amsa kiran mahaifinsa. Tunda ta ga zuwan Mustapha ƙirjinta ya shiga dukan uku uku. Allah ya sa kada ya kawo masu matsala. Ta gama fahimtar babu sauran ƙauna a tsakaninta da Mustapha. Idan banda mutum ne da yake da wani matsayi a zuciyarta, da ba ta ko ƙara dubansa. To amma bawa nagari baya manci alkhairi. Mustapha ya hidimta masu, ya hidimta wa mahaifanta hidima mai yawa. Ya sha wahala da ɗawainiya a kansu. Wannan za ta duba ta manta da komai, amma banda haka ba ta jin za ta iya ko dubansa. Ya mata ƙazafi mai illa, babu komai, Allah shine shaida. Sun keɓe da baffansa a turakarsa, baffan ya zayyana mashi komai. Kwanyen Mustapha ta shiga hajijiya, lamarin tamkar almara, tamkar a mafarki. Baffa ko ya manta ne, karo na biyu da ya fi kowane muni ga rayuwarsa. Ƙarfin imani da ambaton Ubangiji ya maida shi cikin natsuwarsa. Ya ƙarfin hali ya sa wa lamarin albarka, ya kuma bai wa Baffa dama da zaɓi lokacin da ya cancanta a gabatar da auren. Kamar yadda ya nemi shawararsa, ko a ido Malam Ahmadu bai fahimci wani abu a tare da Mustapha ba, bare kuma Gwaggo. Ya wuce Katsina abin shi. Cikin wani mawuyacin hali, dan ma dai akwai ƙarfin imani a tare da shi. Kai tsaye wurin Ahmadu ya wuce, ya riske shi a harabar gidansa da yake ranar hutu ce babu aiki. Zubewa ya zauna gami da dafe kai. Ahmadu ya dube shi cike da fargaba, me ya faru ne Mustapha? Me ya faru ne? Lamarin tamkar saukar aradu. Ya jiyo shi, Muhammadu, Muhammadu ya ƙwace min Nana. Karo na biyu na rasa Nana Ahmadu. Ya dube shi da rashin fahimta, wane ne Muhammadu? Wane ne wannan? Me kake cewa? Menene Mustapha? Kan shi na duke ya bashi amsa cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Muhammadu ɗan uwana shine zai auri Nana Ahmadu. Ahmadu ya dube shi cike da mamaki, wani irin rashin tunani ne Muhammad ya haka? Lalle kam ya raina tunani da wayan Muhammadu. Hankali da natsuwar shi bai tsinkayar da shi abin da bai dace ba. Ya tuna idan ba shi ɗin ba, wa ya san abokin shi har yanzu yana cikin begen Nana. Muhammad ba shi da laifi, Mustapha shi ya ja, bayan ko shi fi kowa ƙaunar Nanar. Take warware ya kuma gano matsalar, ya ji kamar ya tashi ya rufe abokin shi da duka. Mustapha ya dube shi da kyau, yarinyar nan ta ci amana ta, ta cuce ni, Allah zai min sakayya saboda ni talaka ne, bani da abin da zan iya aurenta. Ya saurin dubansa, ka sa adalci a cikin lamarinka Mustapha. Kai ni wallahi Muhammad ya yi min daidai, me ya aibinsa, me ya laifinsa kuma? Mustapha, Nana tana da tarin natsuwa da alkunya ga nagarta duk Allah ya bata, ga kuma kyawun hali da riƙon addini. To me laifinta a nan don ta yi rinjaye zuciyar Muhammad? Ta cancanta, shikenan sai kai haƙuri, karo na biyu ka rasa Nana. Kai ka jawa kanka, ka tsangwami yarinya haka kawai, tsana ƙarar kake nuna mata. Bayan ko idan ka duba da idon basira, ba ta da laifi ko ƙanƙani. Kowa ya san ta yadda aka yi aurenta da mijinta na baya, ba don tana ra'ayinsa ba, sai don biyayya, biyayya kuma ga mahaifinka. Haba Mustapha, to me laifin yarinyar nan a kai? Shikenan tashi ka je, Muhammad ya yi nasara, kar ka ƙara zuwar min da wata matsala don Allah.
Idan kana yanayi na ɓacin rai, ba kasafai akan gane gaskiya ba har ma a yi riƙo da ita. Abinda zuciyar nan ta raya shi ake dubawa. Miƙewa ya cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Ya dube shi sai kuma ya kai kanshi ƙasa. Na gode Amadu, a zato na kai abokin kuka ne. Shi kenan. Bai kai ga ce masa komai ba ya kaɗa kai ya ficewarsa daga gidan. Amadu ya bi shi da kallo cikin wani irin yanayi sai kuma ya zube a nan ya zauna. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'atu Kabir Kaki fatan alkhairi.